Amma annabi ya hana, to shine hujja. To me bambancin biyun? Wayo ne kawai a rashin wayo. Ai shi abin da annabi ya yi shine addini, wanda bai yi ba kuma fa ba addini ba ne. Yana iya yiwuwa abu ya zama addini kuma annabi bai yi shi ba? Ba zai yiwu ba. In kuma akwai misalan irin wannan mun ce a kawo mana mu ji. Me abin da addini ne kuma annabi bai ba? Ba zai yiwu ba. Kuma rashin yin annabi kaɗai ai hujja ne akan cewa ba za a yi ba. Domin da za a yi, ya za a yi? Zai yi. Da abu za a yi, to da annabi ne zai fara yi. Amma da ba za a yi ba sai bai ba, da bai yi ba ya zama ba za a yi ba. Shine kawai maganar. Sau da dama manzo Allah sallallahu alaihi yana gaya wa sahabbai, ni na fi ku tsoron Allah, ni na fi ku sanin Allah. Me wannan wai zancen yake nufi? Ma'ana duk abin da Allah yake so a yi na riga ku sanin sa. Duk abin da tsoron Allah ne yin sa, na fi ku yin sa, domin na fi ku tsoron Allah. Ana akhshakum lillahi wa atqakum lahu. Na fi ku tsoron Allah, na fi ku kiyaye dokokinsa. Abin nufi manzo Allah yana yi sahabbai linzami, kar ku yi abin da ban yi ba. In tsoron Allah ne yin, to ku sani ni zan fara yi. In ku ban yi ba, to ya nuna ko da wani yana tunanin yin tsoron Allah ne, to ba tsoron Allah ba ne ba. Irin wannan sau da dama manzo Allah yana gaya wa sahabbai ne idan suka yi wani abin da bai sa su ba sai ce a hirɗinku, na fi ku sanin Allah, na fi ku tsoron sa. Da haka duk abin da kuka ga ban ba, kar ku yi. Ballanta na hadisai da yawa manzo Allah ya ce zaruni ma taraktukum, duk abin da na bar muku ban ba, ku ƙyale ni da shi, ma'ana kar ku yi. Fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Abin da ya jawo waɗanda suka gabace ku halaka, tambayoyinsu marasa amfani. Idan annabi bai ce maka komai ba, daidai da tambayarsa ba a so ka yi shiru. Manzo Allah ya faɗi wannan ne lokacin da ya ce ayyuhan nas inna Allah kataba alaikumul hajja fahujju. Manzo Allah ya ce ya ku taron mutane, Allah ya wajabta muku aikin haji, ku je ku yi aikin haji. Sai Suraka, ɗaya daga cikin sahabbai, sai ya ɗaga hannu ya ce a fi kulli amin ya Rasulullah, aikin haji duk shekara ne? Sai manzo Allah ya ki kula shi. Ya sake cewa a fi kulli amin ya Rasulullah, kowace shekara za mu yi aikin haji? Manzo Allah ya ki kula shi. Sai da ya tambaya sau uku sai manzo Allah ya fusata ya ce zaruni ma taraktukum, in ban gaya muku abu ba ku ja baki ku shiru, kar ku dinga tambaya ta. Domin da annabi ya ce eh duk shekara sai an yi, wallahi da hajji ta waje ba, ko a ƙar sai ka tafi. Haka ai da aiki ya girma. Da haka idan Allah ya ce a yi abu ya yi shiru, in kai sau ɗaya ya ishe ka. Kar ka zama abin da Bahaushe yake cewa zakara garin tone-tone zai tono wuƙar yanka kansa. Da haka idan annabi ya ce a yi abu shine addini, in yayi shine addini, in aka yi a gabansa ya tabbatar shine addini. Kishiyar duka wannan ukun ba addini ba ne. Bai yi ba, yin ba addini ba ne. Bai ce a yi ba, yin ba addini ba ne. Domin da addini ne zai yi ko zai ce a yi. Ba a yi a gabansa ya tabbatar ba, don yin ba addini ba ne. Da yin addini ne sahabbai za su yi, kuma in sun yi zai tabbatar da su. Ku kalli maganar da Jabir yake faɗa, yana mai kafa hujja akan yin azalo. Jabir ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye, a ɗakunanmu da mu da matanmu in mun keɓance tsoro muke ji, kar mi wani abin da kuskure ne kan gari ya waye Qur'ani ya sauka ya fayyace a daina kaza ko a yi kaza. Da haka suka ce taka tsantsan muke yi. To don haka in muka yi abu muka ga mun tsallake mun sha, ko shi annabin bai gani ba, ai shi Allah ya yi me? Ya gani. In daidai ne Allah sai ya shiru, ko ma ya ce da annabi ya ba musu tabbatar da su. In ko kuskure ne ko annabi bai gani ba, Allah zai gaya masa, shi kuma manzo Allah zai fito ya tsawatar musu, kar ku sake kaza, kar ku sake kaza, Allah ya gaya mun kaza da kaza da kuke, ku daina. To shine Jabir ya ce kunna na azilu wal qur'anu yanzilu, muna azalo kuma lokacin Qur'ani yana sauka. Yace law kana shay'an yunha anhu lanahana anhu alquran, da yin azalo haramun ne duk da annabi baya inda muke yi, domin muna yi ne a ɗakunan mu daga mu sai matan mu a yayin saduwa. Manzo Allah ba zai ga wannan ba, bai sani ba. Amma da a ce yin laifi ne, to shi Allah da yake saman sammai bakwai ba inda baya gani. Alam ta alam bi anna Allah yara, baka san shi Allah yana gani ba.
Wa tawakkal alal azizir rahim allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Haka shi Allah duk inda ka shiga ɓoye yana gani. Annaba ana iya ɓoye musu, amma Allah fa ba a ɓoye masa. To da haka Jabir ya ce da a ce wannan abin da muke kuskure ne, lanahana anhu alqur'anu, da qur'ani ya sauka ya hana mu. To haka ne inda a ce abu alheri ne sahabbai suka rabkana ba su yi shi ba, to qur'ani zai tashi ya ce ku yi, zai tunatar da su. Tunda abubuwa nawa ne ba su yi ba, qur'ani ya ce a yi, suna nan bila adadin. Da haka dai wani ya zo ya maka wayo ya ce wai ai annabi bai yi ba, ba shine hujja ba, annabi ya hana shine hujja. Shi a wajensa yana so ya halatta maka bid'o'insa ne da maulidi da son zuciyarsa. Ya yadda annabi bai yi maulidi ba, to amma yanzu shine yake so ya wa maulidi rijista. To sai ka nemi addini ba na annabin ba, in a wani addini ne can ka je kai masa rijista. Amma a dai addinin annabi ba mai rijista sai wa? Sai shi annabin. Shi Allah kaɗai ya ba wannan iko ya tabbatar da mutane in sun yi daidai, ya soke in sun yi ba daidai ba. Da haka cewa annabi bai yi ba ya tabbatar da cewa yin ba addini ba ne ba. In kana da hankali, annabi bai yi abu ba, kana buƙatar kuma sai an ce maka kakka yi kai? In dai da hankali da tunani, annabi bai yi ba. Ba wai annabi ba, su to ma ga aikin sahabbai. Sahabbai ba wai annabi ya hana ba, bai yi ba su a wajensu ya isa hujja. Bai yi ba su a wajensu ya isa me hujja. Yanzu ka kalli haɗa alƙur'ani. Me hujja sayyidina Abubakar ta kin haɗa alƙur'ani da farko? Cewa annabi bai ba. Ashe kenan a fahimtar sahabbai annabi bai ba me hujja ce na kar ayi. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi musu shaida cewa in suka yi ijma'i akan abu to ayi wannan abun ya zama addini. Aikin su suma in suka yi ijma'i sunna ce. To a ƙarshe Abubakar Allah ya haska masa ya yadda, Umar daman shi ya kawo motion ɗin, Uthmanu ya goyi baya, Ali ya goyi baya, dukkan su ba wanda ya saba. Sai suka zo suka yi. To amma a matakin farko cewa annabi bai ba ya nuna maka a wajen sahabbai in annabi bai yi abu ba to a wajen su hujja ce na kar a yi. Ba abin da kai kake so ka zo ka yi na falsafa ba da dabarun zance. Da haka shehu ya ce waqtalafu aidan fi ma lam yarid lahu min as-sunnati mu'aridun. Malamai sun yi saɓani dangane da abin da babu abin da ya kishiyance shi na daga sunna, wala muthbitun, kuma ba abin da ya tabbatar da shi a sunna. Hal huwa bid'atun, shin shi ma bid'a ne? To abin tambaya shine, shin yin sa da sunan addini ake nufi ko ba da sunan addini ba? In dai da sunan addini ne kuma sunna bata ce ayi ba, annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, to yinsa ya zama me? Bid'a, domin ya zama amalun laysa alaihi amruna, ya zama a hadasa fi amrina haza ma laysa minhu. Amma inda sunan rayuwa ne, to ko annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba, rashin yin ba zai zama bid'a ba. Misali wankan jego. Yanzu ka taɓa jin wani malami daga cikin malamai yana cewa wankan jego bid'a ne? To amma gaya mana ranar da aka yi wankan jego a gidan annabi. Gaya mana ranar da matan sahabbai ko matan annabi suka yi wankan jego, duk ba a yi ba. To amma ai ba addini ba ne, al'ada ce. Ba addini ba ne, al'ada ce. Shi abu inda sunan al'ada, to ita al'ada ba ta karewa, ƙofar ta a buɗe take. Zaka ga iyayenka sun yi wani abu, kai a zamaninka ba a yi, ƴaƴanka su ma kuma za su zo su yi wani abin nasu saɓanin naka, saɓanin na kakanninsu, saboda ita biya ƙofar ta ba ta karewa. Haka nan ƙere-ƙere da abubuwa na ci gaban zamani, wannan ba za su ƙare ba a duniya. Wa yakhluqu ma la ta'lamuna tana nuna cewa abubuwa da yawa za su biyo baya. Da haka shehu ya ce wa qalahu Maliku, Maliku ya ce eh bid'a ne. An gane ko? Wannan yana nuna maka tsantsar tsanani irin na sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina akan me? Maganar sunna da bid'a. Ba za ka taɓa samun ɗaga ƙafa a cikin sahabbai ko tabi'ai ko tabi'u tabi'ina ba game da maganar bid'a. In ka ji ana yi wa bid'a kwaskwarima, ana neman ta samu wajen gindin zama, to a bayan waɗannan zamunan ne. Sai dai cikin 'yan baya, amma ba dai a cikin farkon nan zango ukun nan ba, sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina. To kaga Maliku a cikin tabi'u tabi'ina yake. Shi yasa zaka ga su sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina maganganun su akan bid'a zafi ne da su. Su idan mutum ya bid'a fa daina magana suke da shi har abada.
Ƴaƴansu na cikinsu in suka yi wani abin da ya saba wa annabi, ca suke mu da ku har abada. Akwai sahabin da ya taɓa ganin wani abokinsa, ya ga wani tabi'i, tabi'i ba abokinsa ba ne, tabi'i ne, yana yin ƴar ɓalle, jifa da dutse, ka ɗora shi akan nan sai ka ɓalla shi sama ka harba. Sai ce masa annabi ya hana mu wannan, saboda ya ce shi wannan jifan shi dai na farko baya koran maki, ma'ana in yaƙi ake ko faɗa kake da wasu, dan ka sa dutse a nan ka harba, wannan ba wani abu da zai yi. Sannan baya harbo maka tsuntsu a sama, kuma illarsa in tsautsayi ya faɗa sai ya caki idon wani ka zuban masa da ido. Da haka sai annabi ya hana yin irin wannan jifan a cikin gari. Ya gan shi yana yi kawai ya gaya masa haka sai ya wuce. Da ya dawo sai ya tadda shi yana yi, sai ce wane, na ce maka annabi ya ce kar a yi, ka sake yi? Ya ce na rantse da Allah ba za mu sake haɗa gari da kai ba har abada. A take shi ya je ya haɗa kayansa ya bar garin. Duk ranar da ya samu labarin wannan kuma ya shigo gari, to shi kuma ba zai kwana a garin ba, zai fita. Saboda me? Tsantsar san annabi da bin annabi da gujewa saba masa. Abdullahi dan Umar ɗansa Bilalu yake karantarwa hadisi, manzo Allah ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah, kar ku hana mata zuwa masallaci in sun ce za su zo. An sani ƙalubale da yawa yakan taso akan zuwan mata masallaci, za su zo da turare su ta kanshi, zai zama wani meeting point a haɗu da samari. Duk wannan tun a zamanin sahabbai fitintunu da yawa sun faru, amma duk da haka annabi yake kar ku hana su zuwan nasun, duk da haka yafi alheri. Abinda kawai za ku yi, ku sa musu ido, a kiyaye, a bi dokoki, ai kaza ai kaza, amma a hana su a'a. To a zamanin sahabbai ba su hana matan zuwa masallaci ba saboda wannan dokar da annabi ya faɗa. A zamanin tabi'ai sai abu ya ƙara faɗaɗa, mata suka fara mai da zuwa masallaci kamar biki-biki, a caɓa ado a taho, a yi kaza a yi kaza. To sai wasu daga cikin tabi'ai suka fara hana matansu zuwa masallaci. To shine Abdullahi dan Umar yake karantar da wani hadisi, ya ce mun ji annabi da kunnen mu ya gaya mana kar a hana mata zuwa masallaci in sun ce za su zo. To sai wani ɗansa daga cikin ƴaƴansa sunansa Bilal sai ce mu dai za mu hana su, wannan lalacewar zamani ba fa yana nufin inkarin hadisi ba. To amma da Abdullahi dan Umar ya juyo ya ce masa ina ce maka annabi ya ce kar a hana su, kana cewa za ka hana? Yanzu kana tunanin aikinka shi zai gyara zamani ko aikin annabi? Mai ruwa ya ce wallahi ya masa zagin da ba mu taɓa jin ya zage shi irin zagin da ya masa ba, ya masa kata-kata. To wannan shine abin da ayyukan sahabbai ya nuna, ta da jijiyar wuya da kumfar baki idan wani ya zo da bid'a, in wani ya kishiyanci sunna. Amma yau jahilcin mutane ya sa idan kana magana akan ayi sunna a bar bid'a sai su ce za ka raba kai. Su a wajen su haɗa kai a bar kowa ya ci karansa ba babbaka, ya ƙirƙiri abin da ya ga dama da sunan addini, ya wa manzo Allah kishiya. Wannan su a tunaninsu shine haɗa kai, wannan kuma ƙarya ne, ha'inci ne. Ba abin da ke haɗa kan al'umma sai biyayya gawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da yake raba kan al'umma sai me? Sai saba wa annabi. Idan duk za mu zo mu haɗa kan abin da annabi ya zo da shi, mu aje son zuciya, dukkan shehunnan nan mun yadda ba su kai annabi ba, in dai da gaske muke. Su ma mabiya ne, su ba Allah ne, Allah bai ce a bi su ba, ba wani shehi da Allah ya ce a bi. Wanda kaɗai Allah ya lazumta mana biyayyarsa shine wa? Manzo Allah. Shi Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Shi Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Bin annabi shaida ce ta kai tsaye ta cewa kana son Allah da gaske. Amma dan wani zai zo ya kwana yana hayaniya, yana hargowarsa, yana shine masoyin annabi, kuma yana saba wa annabi, wallahi ƙarya yake, maƙiyin annabi ne. Wallahi ƙarya yake, Allah baya son sa. Da nassin Qur'ani, in dai kana so Allah ya so ka to sai ka bi annabi. To da haka in dai za mu yi wa kanmu da kanmu gaskiya da adalci, to wannan shine gaskiya. Da haka wa qalahu Maliku, Imamu Malik ya ce lallai yin hakan bid'a ne, yin abin da sunna bata hana ba amma dai bata yi umarni da ayi ba kuma da sunan addini bid'a ne. Shehu ya ce aw laysa bi bid'a, wasu kuma suka ce a'a ba bid'a ba ne. To waɗannan zaka samu ba dai a zamanin sahabbai ba, ba dai a zamanin tabi'ai ba, ba dai a zamanin tabi'u tabi'ina ba, sai dai yan baya.
Su ne suka zo suka rinka kakkasa biɗa, wani ya ce akwai hasana, akwai kaza, bayan annabi ya riga ya mata kuɗin goro ya ce wa kullu bid'atin dalala. Shi yasa malamai suka ce shi kansa wanda ya kasa bid'ar biɗa yayi. Ya annabi zai ce duka kai ka ware? Shi kansa kasa bid'ar ma biɗa ne. Allah ya tsare mu. Shehu ya ce wa qalahu Shafi'i, shi kuma wannan ra'ayi Imam Shafi'i ya faɗa, kuma maganan Maliku ta fita Shafi'i ana. Shafi'i ya ce mustanidan li hadisi, yana mai dogaro wai da hadisin da ke cewa ma taraktuhu lakum fa huwa afwun, duk abin da na bar muku shi to wannan afuwa ce. Wannan hadisi akhrajahu al-Hakim fil Mustadrak fi kitab at-tafsiri bi lafzin an Abi Darda'i rafa al-haditha, da lafazi daga Abu Darda'i, Abu Darda'i ya daga hadisin ya ce annabi ne ya ce, kala ya ce ma ahallallahu fi kitabihi fa huwa halalun, duk abin da Allah ya halatta a littafinsa to wannan shine tsantsar halal. Wa ma harrama fa huwa haramun, wanda kuma Allah ya haramta to shine tsantsar haram. Wa ma sakata anhu fa huwa biɗa fa huwa afiya, wanda kuma Allah madaukakin sarki ya shiru ya ƙyale to wannan yana cikin rangwame. To shin wannan ababun halalu da haram ko ababun al-ibadat? Ababun halal da haram na ci ko a sha ko a tufata, ko kuma ababun ibada? Ya kamata mu gane magana halal da haram ake ana. Halal na ci ko na sha ko na tufafi. To shi halal yana da yawa, haram shine bai da yawa. Shine sau da dama shari'a mara yawa, in abu bai da yawa to shi shari'a take lissafawa, sai ta bar wanda yake mai yawan ƙofa buɗe. Kai kuma sai ka fahimci duk wanda shari'a bata lissafa ba yana cikin me na halal wanda aka bar shi ƙofa buɗe. Yanzu mu kalli ayoyin da suka yi magana akan haram na abin da za a ci, za ku yi kirgawa suka yi. Abin da wannan yake nunawa, duk wanda ba wannan ba yana ba ƙofar me halal, bisa ga ka'idar huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila sama. Da Allah zai magana haram sai ce qul ma ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa ay yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahama khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri Allah. Kaga a nan abu guda uku aka faɗa. Ubangiji ya ce qul ahurrimat alaykumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri Allah bihi wal munkhaniqatu wal mawqudhatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala as-sabu illa ma dhakkaytum wa ma dhubiha ala an-nusbi wa an tastaqsimu bil azlami dhalikum fisq. Duk abin da ba waɗannan ba ya shiga babu mai halal. Shi halal ba zai kirgu ba, yawansa ya fi yana da yawa. To yanzu misali akwai abinciccikan da Qur'ani ya faɗe su. Inibi ambatansa ya zo a Qur'ani, roman ambatansa ya zo a Qur'ani, da ire-iren haka ambatansu ya zo a Qur'ani. Amma akwai abinciccikan da ambatansu bai zo a Qur'ani ba, su suna babu me kenan? Halal. Shine ka'ida. Ina fata an gane. Yanzu daddawa ambatanta ya zo a Qur'ani, halal ce ko haram? Babin halal da haram ƙofarsa faɗi ke gare ta. Amma maganar ibada in ana yi, to wannan fa baka yin gaban kanka, babu ijtihadi, sai ka jira nassi ya faɗa ƙarara. Bisa ga ka'idar al-aslu fil ibadati at-tawaqqufu ko at-tawqifu. Asali in dai a babun ibada ne to ja ake a tsaya sai nassi ƙarara ya ce ayi. Amma maganar ci da sha, in dai Qur'ani bai ce abu kaza haram ba ne, to yana babun me halal, sai ka ci kayanka, sai ka ci kayanka. Shine hadisin Daru Qutni yake daɗa fito da bayanin inna Allaha farada fara'ida fala tudayyi'uha wa haddal hududa fala ta'taduha. An gane ko? Wa sakata an ashiya'a rahmatan lakum ghayra nisyanin fala tabhasu anha. Allah ya faɗi farillai, kar ku tozartar da su. Kaga babun farillai iyakantacce ne. Wa haddal hududa, ya sanya dokoki da iyakoki, fala ta'taduha, kar ku ƙetare su. Wa sakata an ashiya, a wasu abubuwan yayi muku shiru game da su, rahmatan lakum, dan jin kai gare ku, ghaira nisyanin, ba dan mantuwa ba, fala tabahasu anha, ba sai kun yi bincike akan su ba. Kawai idan Allah ya shiru akan abu, to wannan ya nuna halacci.
a babun ci da sha da sauransu. Ina fata an gane. Amma a babun ibada, bauta wa Allah, to wannan Allah baya shiru a nan. Kuma kai ba ka yi sai ka jira yayi magana. An gane ko? To da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk wani abin da zai zama addini wanda za a bauta wa Allah da shi, babu wanda bai yi magana a kansa ba. Shehu ya ce zakarahu Ibn al-Haji fi babi dhikri. Wannan hadisi Ibn al-Haji ya ambace shi cikin Madkhal a babin zikiri. Wallahu a'lamu. Shehu ya ce Allah ya barwa kansa sani. Shehu ya ce wa ala hadha ikhtilafuhum fi hizbil iradati wa dhikri wal jahri. Wa ala hadha ikhtilafuhum, bisa ga wannan ne saɓani ya tabbata tsakanin malamai yan baya, fi hizbi al-iradati al-idarati, wajen karanta Qur'ani, wannan ya karanta, wannan yana ji, wannan ya karanta, wannan yana ji, a kewayo har ai sauka da haka. Wasu malamai suna ganin sahabbai ba sa sauka bisa ga wannan tsari, ba sa karanta Qur'ani bisa ga wannan tsari, da aka yin hakan ba daidai ba ne. Abinda sahabbai suke yi shine wannan ya karanta, wannan yana sauraro, wannan ma ya shiru, wannan ya karanta. Inda na farkon ya karanta, shi na biyun zai karanta, kamar yadda ake yi dai a ajin karatu. Malami ya karanta, ɗalibai suna ji, sannan ya shiru, inda ya karanta su ma su sake karantawa. Qira'atu tasihi kenan ko tasihul qira'a, shine mudarasar da ake nufi da annabi yake yi da shi da mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu zai zo ya karanta wa annabi Qur'ani, annabi yana ji. In ya gama sai ce kai ma karanta. In ya karanta sai ce kayi daidai, ni ma haka Allah ya karanta mun, ya ce in zo in karanta maka, haka kai ma ka je ka karanta wa al'ummarka. Kaga wannan ya sha bamban da ni in karanta izu, kai ka karanta na gabansa, wancan ya karanta na gabansa, daga nan hammi sauka. Akwai bambanci da wannan. To sannan manzo Allah yakan ce Abdullahi dan Mas'ud, karanta mun Qur'ani ina ji. Ya karanta masa ya ji. Wannan kuma kamar malami ne ce da ɗalibi karanta. In ya karanta, in akwai kurakurai ya gyara masa, in babu kurakurai ya tabbatar da shi akan haka. To da haka dai irin wannan wanda ake yi kamar wanda muke kira da suna musaffa, a yi karatu har a yi sauka, kila lokacin biki ko suna ko wani nishaɗi, to sahabbai ba su karanta Qur'ani da irin wannan tsarin ba, a samu wannan daga gare su ba. Shi yasa wasu malamai suke ganin yin hakan yana daga cikin bid'o'i, ba daidai ba ne. To haka nan wa zikri, wajen wa zikri bil jahri, da kuma zikiri da buɗe baki da yi a bayyane, sahabbai ba su yi wannan ba. Wal jam'i, da yi a tare da juna, wad du'a'i, da yin addu'o'i in an yi taro an gama, a ce a buɗe da addu'a ko a rufe da addu'a ko cika mana da addu'a, shi ma nan duk sahabbai ba su yi shi ba. Kazalika duk wannan yana daga ciki. Idh warada fil hadisi, duk da cewa ya zo cikin hadisi at-targhibu fihi, kwadaitarwa akan zikiri ya zo a hadisi, kwadaitarwa akan karatun Qur'ani ya zo a hadisi, kwadaitarwa akan addu'a ya zo a hadisi, amma babu inda yi a bisa ga wannan yanayi ya zo a hadisi. Da manzo Allah ya ce ku yi zikiri, ko Qur'ani ya ce uzkurullaha zikran kathira, amma ba a ga sahabbai suna haɗuwa suna yi tare ba. To kaga wannan ya nuna wanda Allah ya ce ba shine irin wannan ba, da shine irinsa da shi sahabbai za su yi. Kuma da shine irin san sahabbai ba su yi ba, da Allah zai ce ai ba ku yi ba, dan ya gyara musu. Ina fata mun fahimci wannan. Akwai hadisai da yawa da suke cewa akwai hilaquz zikiri. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana da wasu mala'iku masu shawagi a duniya, suna neman halakokin zikiri. To duk malamai masu fasara hadisi ta suka yi wajajen karantar da ilimi shine halaquz zikiri, domin zikiri asalinsa ko yana daga cikin ma'anoninsa ilimi. Fasalu ahlaz zikiri, azzikiru din ilimi kenan. To amma yau sai waɗansu suka canja wannan ma'anar cewa ana neman halakar zikiri shine da'irar wazifa ko da'irar mi'adi ko da'irar halara. To shine Imamu Shafi'i ya ce duk da hadisai sun ce ai zikiri, sun ce ai addu'a, sun ce ai karatun Qur'ani, amma ba su nuna yadda wayan mutane suke yi ba. To shi yasa malaman magabata suka ce lallai ba wannan ake nufi ba, dan da shi ake nufi to da annabi yayi. Lokacin da ba annabi bai yi shi ba, to ya nuna ba shi Allah yake nufi da zikiri ba. Yanayin da mutane yau suke na bid'o'i dan zikirarrukan su ba irin wannan Allah yake nufi ba. Da shi Allah yake nufi to da annabi ya koyar. Da aka ya ce walam yarid an salafi fi'luhu, irin wannan aikin salaf ba su yi shi ba, sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina.
Wala warada fi kayfiyatihi shay'un, kuma ba wani abu da aka samu na nassi da yake nuna yadda mutane suke yin sa ɗin nan a yau cewa daidai ne, ana nufin yan bid'a. Faqala Shafi'i, da haka Imamu Shafi'i shi a wajensa sunna, yin hakan ba laifi ba ne tunda dai sunna ta ce ai zikiri. Shi a wajen Imamu Shafi'i ka je kai diyar da kaga dama kenan. To kaga wannan ai ba daidai ba ne ba, ko shakka babu. Da aka ce ai zikiri, abin da za mu jira shine sai mu tambayi annabi ya za a yi zikiran. Da Allah ya ce mi sallah, kowa gaban kansa ya je ya sallah? Waye koyar da sallah? Manzo Allah. To haka duk sauran ayyukan addini in Allah ya ce ayi, annabi shi yake koyar da yadda za a yi. Yadda annabi yayi shine ma'anar yadda Allah yake nufin ayi. Wa qala Maliku, shi ko Imamu Malik ya ce bid'atun makruha, bid'a ce haramun. Kalmar makruh a fassarar sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina ba fa ana nufin makaruhi yadda muke fassara da yaren fiqh ba a yau. A'a, su in suka ce makaruhi me suke nufi? Haramun. Dogaro da faɗin Allah Maɗaukakin sarki a ayoyin suratul Isra, tun daga wala taqrabu zina, wala taqtulu auladakum, wala ta'kulu malal yatimi, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, wala tamshi fil ardi maraha. A ƙarshe sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala taj'al ma Allahi ilahan akhara fatulqa fi jahannama maluman madhura. A ƙarshe sai Allah ya ce kana zalika la kana kullu zalika kana sayyi'atan, a wata qira'ar sayyi'uhu inda rabbika makruha, zalika mimma auha ilayka rabbuka min alkitab. Duk wannan abin da aka faɗa makaruhi ne inji Allah. To shin zina makaruhi ce? Mana me kenan? Haramun. Dukiyan maraya ma'ana makaruhi irin na fiqihu a yau? Haramun. To uwa uba ma shirka, wala taj'al ma Allahi ilahan akhara, shi ma makaruhi? Wala tamshi fil ardi maraha, girman kai, shi ma makaruhi? Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, fadar abin da baka da ilimi a kansa a addini, shi ma makaruhi? Yana Allah ya ce kullu zalika kana sayyi'uhu ko sayyi'atan inda rabbika makruha, bi ma'ana muharrama. Daka a yaran magabata sahabbai da tabi'ai in suka ce makaruhi suna nufin me? Haramu. Daka a nan da Imam Malik ya ce bid'atun makaruha yana nufin bid'atun muharrama. Yace liqiyami shubhati, saboda ga shubuhohi nan. To shin ita shubha binta haramun ne ko kuma halal? Haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ittaqa shubahat faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Sai ya ce wa man waqa fi shubhati waqa fil haram. Ai ta shubha haram ce, duk wanda ya afka shubha ya afka haram. Thumma kullu qa'ilin, Imam Shehu Dan Fodi ya ce sannan dukkanin mai faɗa daga cikin malaman nan guda biyu la yakunu mubtadi'an, abin da ya aikata ba bid'a ba ne indal qa'il bi muqabilihi, ga wanda ya faɗa abin da yake kishiyantarsa, li hukumihi bima addahu ilaihi ijtihaduhu alladhi la yajuzu lahu ta'addihi, saboda yayi ne bisa ga ijtihadi wanda a wajensa bai halatta bai ƙetare wannan ijtihadin. To shi ijtihadi a cikin sa ɗayan biyu ne, ko ai daidai ko ai kuskure. Idan mutum yayi ijtihadi yayi kuskure yana da lada ɗaya na ijtihadi, kuma kuskurensa Allah ya yafe masa. To amma hakan ba yana nufin kuma sai a bi shi ba. An gane ko? Imamu Shafi'i ya ce ba bid'a ba ne bisa ga ijtihadi. To shi yanzu a wajen Allah kuskure yayi amma yana da lada ɗaya na ijtihadi, kuskuren an yafe masa, domin haka manzo Allah ya faɗa. To amma cewa abin da Imamu Shafi'i ya faɗa duk da ta bayyana kuskure ne kuma sai a bi? Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne ba. Wala yasluhu lahu alqawlu li butlani muqabilihi li qiyam shubhatin, kuma ya ce baya halatta ka ce abin da ɗan uwanka ya kuskure ne wai saboda akwai shubha. A'a, in baka da hujja ba, amma kana da hujja qati'a, duk wanda ya abin da ya saba wa hujja yayi me? Yayi kuskure, kuma ba laifi ba ne dan ka kuskurantar da shi. Shehu ya ce walau qila bidhalika la adda li tabdi'il ummati, in an ce haka to duk abin da al'umma ta aikata ya zama bid'a. Tabbas hakan ne in ya saba wa sunna. Li'anna ala kulli qa'ilin qa'ilan, Shehu ya ce saboda kowace maganar da aka faɗa akwai wani malami da ya faɗe ta. Haka ne, ai duk wani abu da ka sani a duniya na daidai ko na kuskure akwai wanda ya faɗe shi. To amma dan malam wane ya faɗi kaza kuma ta bayyana kuskure ne, malintarsa ba ta mai da kuskuren ya zama me?
Daidai. Malintar malami ba ta sa ya yi kuskure kuma a ce kuskuren nan ba laifi tunda malam wani ne ya faɗa. Wannan ba addini ba ne ba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sukan kuskurantar da junansu in sun yi kuskure. Kaga dai su ne ƙarshen malinta, su ne ƙarshen ilimi, su ne ƙarshen kaza. Amma in ɗayan su yayi ba daidai ba, sukan ce abin da kai kaza kuskure ne. Ba a cewa saboda iliminsa abin da ya faɗa daidai ne, ba haka ba ne ba. Daidai ana gane shi ne da hujja, ba ana gane shi da girman malintar malami ba. Ka gane hujja da dalilanta, amma kar ka ce kawai saboda malam wane ya faɗa kawai daidai ne, a rufe ido kawai a shiga da ka. Wannan kuskure ne, ba wanda Allah ya ce kai haka. Shine bambancin Ahlus sunna da sauran ma'abuta son zuciya. Su a wajen su malaman su ba sa kuskure, ko ta bayyana kuskuren ne ba za su iya faɗa ba, ba za su iya faɗa ba, saboda su akan haka aka gina su, akan haka aka gina su. Yanzu ka ga wata matsala ƙwaya ɗaya daga fara karatunmu na Jawahirul Ma'ani muka faɗe ta, amma duk ta da hankali. Su suka faɗa da bakin su. Shehu Harazimi mai littafin Jawahirul Ma'ani, Ali Harazimi, ya tafi wai aikin hajji ko umra, ko kuma Shehu Tijjani ya aike shi, yana kan hanyarsa ta zuwa Madina. Wai sai ya ambaci Allah, yayi wani zikiri, wai wannan zikirin sai ya sa ya burkice, ya shiga gaiba, yayi doguwar suma. Shikenan wanda suke tare da shi sai suka haƙa rami suka binne shi, kuma bai mutu ba. Shi kuma Shehu Tijjani ya san bai mutu ba, kuma ya bar shi kwana 7 a kabari. Yanzu duk mai lafiyayyen hankali zai yadda an yi daidai a nan? Ai kayi ƙaramin adalci shine ka ce gaskiya Shehu Tijjani bai kyauta ba, ya zai bari abin da mutum da ransa? Ƙaramin takadiri kenan. Amma in za ka buɗe magana ca za ka yi to daman so yake a kashe shi, tura shi ya yi daman aje a kashe shi. To amma an kasa a fito a faɗi wannan gaskiyar. Eh, mun yadda a nan Shehu Tijjani kan yayi kuskure, saboda a aƙidar Shehu Tijjani ya san gaibu. Shehu Tijjani yana iya taimako irin yadda Allah yake. Shi ya ce duk inda wani muridi na yake wata musiba ta same shi ya kira ni, zan kawo masa agaji. To abin tambaya, wannan musiba ce ko ba musiba ba ce? To shi Shehu Harazimi bai san da wannan nassin na cewa in musiba ta shafe shi ya kira ba? To muƙaddara shi bai sani ba, to shi mai gayya mai aikin bai sani ba, ya sani, to bai sa bai je ba? Shi yasa shi ahli sunna ba za ka iya rufe bakinsa ba, saboda shi a wajensa ba ma'asumi sai annabi. Annabi ne kawai za ka gindaya mana magana ta ƙare. Amma shi yana ganin wai in ya cika baki ya ce Ibnu Taymiyya yayi, ai shi ma Ibnu Taymiyya ya kaza, to kuskure yayi in yayi sai me? Daman mun ce ma'asumi ne. Da an fahimci wannan maganar a nan ma da maganar ta ƙare. To amma mai rabon shan duka bari ba ta magani. Wanda Allah ya ƙaddara masa, wanda Allah ya yanka mai kaza wahala sai ya fige. Da kun tsaya a nan da ba za mu ci gaba ba, shikenan sai mu bar karatun haka. Amma ku kiyaye mu, za mu yi ta kawo gaɓoɓi, za ku gane kuranku, za ku gane kuranku. Yanzu wannan common sense, wallahi ba sai ka yi maganar wani nasi ko aya ko hadisi ba. Ka san mutum bai mutu ba kwana 7 ka bar shi a kabari, kuma an ce kana da iko fa. To ɗayan biyu ne, ko dai maganar kana da ikon nan ƙarya ce, shaci faɗi ne, ko kuma tsantsagwaron mugunta ce, tura shi kai daman dan a kashe shi, tunda dama an ce biyan buƙatar ka ya tafi, kuma ya dogon suma. Ba sai a ce kawai daman yan rakiyar haɗa baki akai da su ba, kila ma wani ne ya madundu ya shiɗe kawai suka binne shi. Dole dai a cikin biyun nan sai an yi ɗaya, ko dai maganar gaba ɗayan ta ƙarya ce, to amma abin ya fi ƙarfin, ya zame musu su kwartan uwa mai wuyar kamawa, ba za su iya cewa ƙarya ba ne. Don in suka yadda suka ce eh to shehu a nan ai sai wani yake ta rainin hankali, to ai tsakanin wajen da inda shehu yake a Maroko ai lokacin ba mota. Kun manta ku kuka ce annabi ya gayyaci shehun mitin taku ɗaya ya je Madina? Ku kuka fa faɗi wannan. Kuma a wannan shekarar ya tafi mitin a taku ɗaya amma bai je ya ceci rai ba. To baki ya san abin da zai faɗa, ya san abin da za a mayar masa. Kuma zamanin social media ne, Da waɗannan littattafan sai an kai ka uwar ɗaka ake gaya ma, kuma a ce kai shiru kakka faɗa. Amma yanzu an zo zamanin social media, zamanin bankaɗa da tonan asiri da fallasa, yau matubular sara'ir. Kiyamar Jawahirul Ma'ani ce ta tsaya. Su yanzu a zauren ma ba sa iya karanta shi, sai an tabbatar dolantaka ka ta kai dolantaka, sannan a ja ka ɗaki, sai a ce maka to wannan abin ai shi muridi a gaban shehi kamar gawa ce a gaban mai wanka, duk abin da aka gaya maka ki ce in ba haka ba za a yi ma salbu. Yanzu ba yanzu haskawa muke yi da fitila kar a ga ga nassin, ga nassin. Allah ya sa mu gane. Ubangiji ba zai taɓa barin bayansa su halaka ba, wallahi sai ya tsaye musu da hujja. Wallahi sai an duk wani abu da ka sani wanda yake da duhu sai Allah ya fayyace shi a duniya. An taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wala nadhir. Ba za a je filin tashin alkiyama wani yana da hujjar da zai fake ya ki bin gaskiya kuma Allah ya saurare shi ba. Allah ya gama maka komai. Ya gama maka komai. In shehunan ka ba su karanta maka ba, yau gashi ana karanta maka. Idan sun ce karatun ba daidai ba ne, to su su fito su karanta ma. A ji tasu fasarar. Amma su sun ki su karanta maka, kuma wani yana karanta maka su hana maka ka ji. Su ce in ɗan izala yana wa'azi iya gudun ka iya ladanka, wani irin rainin hankali ne. Kuma kai ka yadda a hakan. Da kunnanka da hankalinka a ce ka rufe ido, a ce ka sa auduga ka toshe kunne kar ka ji. La tasma'u li hadha alqur'ani wal fihi la'allakum taghlibun. Wannan bai yi kama da abin da kafiran da suka yi wa annabawa ba. Annabi Nuhu ya ce wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum. Duk wannan saddun aka yi ta yi a zamanin annabawa. Mutanen Makka suka ce idan annabi yana wa'azi kar ku saurare shi, ya iya magana, zai ja ku, daɗin baki ne da shi, kawai ku toshe kunne da auduga kar ku ji. Ɗaya daga cikin sahabbai yake ba da labari, ya ce lokacin da na zo Makka sanadiyyar shiryata, shekarar da annabi ya fara wa'azi, na zo aikin haji irin na jahiliya, sai na tarar da manyan Makka duk sun tare hanyoyi, sun ba da auduga kwando-kwando. Duk alhajin da zai shigo sai a ce masa to akwai wani mutum yana nan a gindin Ka'aba, kar ma ka saurare shi, in gwama auduga toshe kunnanka. Dofailu yake cewa da na zo wucewa suka tare ni suka bani auduga, ni ku dinna cuccusa a kunne na. Yace na zo ina ta dawafi, na ga annabi yana ta magana, ni dai ina ganin bakinsa yana motsi amma bana ji. Can dai da Allah ya so ni da shirya nake, kai Dofailu, wai kai baka da hankali ne? Yanzu kai har uwarka ta haife ka ka girma ka balaga baka iya bambance zancen ƙwarai da na banza. Ka ji mana, in baka ji wanda ya ma baka watsar, in ji dole ne bi dole ne. Yace kawai sai na cire audugan na yi watsi da banza. Yace kawai ko sai na ji maganganu, ashe maganganu ne masu ma'ana. Yace sanadiyar kenan shiriya ta shiga zuciyata. To wannan shine abin da ba a so da yawa masu son gaskiya su fahimta, da yawa masu son su gane ba a so su gane, a dai ci gaba da dannewa. To zaka danne mutane gwargwadon lokacin da Allah ya yarda ka danne su, amma ka sani ƙarya ba ta tabbata. Akwai lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai sa gaskiya ta yi yunƙurinta, kuma sai ta maƙuri ƙarya, kuma duk abin da kake gani na ka tare ka tare ba za ka iya tarewa ba. Allah ya ganar da mu, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Da haka Shehu yake cewa wa qad ulima anna hukmallahi fi mujtahidil furu'i ma addahu ilayhi ijtihaduhu sawa'an aqulna al-musibu wahidun am muta'addidun. Yace wa qad ulima, haqiqa an sani, anna hukmallahi, cewa lalle hukuncin Allah, fi mujtahidil furu'i, ga wanda yake ijtihadi a matsaloli na furu'a, ma addahu ilaihi ijtihaduhu, shine abin da ijtihadin sa ya kai gare shi. Shehu ya ce sawa'un, ba bambanci, a kulna, ko da mun ce almusibu wahidun, a dukkan matsalar da aka yi saɓani mai gaskiya dai mutum ɗaya ne a ciki, am almuta'addid aw muta'addidun, ko kuma gaskiyar tana iya kakkasuwa. Tabbas akwai matsalar da idan aka yi saɓani zaka ce wani daidai, wani ma daidai, amma akwai matsalar da in aka yi saɓani a nan gaskiya ba ta rabuwa, gaskiya ɗaya ce kawai. A matsaloli na aƙida gaskiya ɗaya ce, gaskiya ba ta rabuwa. Ina fata an fahimta. Amma a matsaloli na ibadat, na ijtihadi, to wannan gaskiya tana iya rabuwa, shi ma ba a koyaushe ba.
To a inda ya tabbata gaskiyar ta rabu, wane yayi daidai, kai ma kayi daidai, shikenan sai a tafi a haka. Amma inda ya tabbata wane shi ya daidai, wane bai daidai ba, to a nan fa gaskiya ɗaya ce. Shehu ya ce wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa ga sahabbansa, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza, kada ɗayan ku ya salla asar sai ya je Banu Quraiza. To wannan magana kaga ƙwaya ɗaya annabi ya faɗe ta. To amma sai sahabbai suka samu saɓani wajen fahimtar ta, kuma kowa fahimtarsa ta zama daidai. Abinda wannan yake nunawa, akwai inda za a yi saɓani kuma kowa ya zauna akan ra'ayinsa kuma ya yi daidai. Wannan galibi ana samu a masailul furu'a, mas'aloli na ijtihadi, mas'aloli na fiqh. An gane ko? Akwai kuma inda ɗaya ne yayi daidai, amma shi ma wanda ya kuskuren aikinsa ba za ka ce bai yi daidai ba, sai dai bai kai na wancan ba. Yanzu kaga kamar misali wajen abubuwan da sallah ta tabbata ana yi a cikinta wanda sunna ta karantar, kamar me? Qablu, riƙe hannu a ƙirji. Wannan shine asalin abin da annabi ya karantar da sallah. To amma akwai wanda suke yin sallah ba da qablu ba. To amma malamai duka sun yi ijma'i, wanda ya sallah ba da qablu ba, wannan bai kai a ce sallar sa ba ta yi ba. Amma wanda ya da qablu fa ya fi shi. Kamar du'aul istifta, addu'ar buɗe sallah. Duk malamai sun yadda in kai sallah da addu'ar buɗe sallah ka fi lada, domin kai ka yi ta cike yadda annabi ya koyar. Amma dan baka yi du'aul istiftahi ba, ba za a ce sallah ka ba ta yi ba. To kaga a nan ba wai ana nufin kowa yayi daidai ba ne, a'a, ga wanda yayi daidai. Amma shi wannan wanda bai yi daidai din ba, rashin daidai ɗinsa kuma bai kai ka ɓata aikinsa ba. To kaga in kana da hankali, ga wanda yayi daidai ya fi lada, ga wanda bai yi daidai ba, ko da ba yi da zunubi, ko kuma ko da bai samu lada irin na wancan ba, yanzu kai wanne zaka zaba? To shine Shehu ya ce fa adrakahumul asr, fa adrakahumul asru fi tariqi, sai la'asar ta riske su a hanya. Su sahabban da aka ce la yusalli yanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza. Fa qala ba'dhum, sai wasu daga cikin su suka ce inna ma umirna bil ajalati, abin da muka fahimta cikin maganar annabi so yake mu yi sauri mu gaggawa, ba wai yana nufin in an kira sallah kar mu tsaya mu ba, amma dai mu sauri mu gaggawa. Da ka fasallu fi tariqi, da sallah ta riske su sai suka ce to mu tsaya mu sallah, amma dai muna idarwa kuma mu sauri mu isa. Wa qala akharuna, sauran kuma sai suka ce inna ma umirna bis salati hunaka, kawai annabi ya ce kar mu sallah ne sai mun je can, haka ko lokacin sallah zai fita ba za mu yi sallah ba sai mun je can. Fa akharu, su wa'annan sai suka jinkirta sallah, kuma a ƙarshe dukkaninsu sai suka zo suka gaya wa annabi, ai da muka yi tafiyan nan da kace kar mu sallah sai a Banu Quraiza, wasu sun fahimci cewa kana nufin ai sauri, amma in sallah ta kama a tsaya a yi. Wasu kuma suna fahimtar kana nufin ai sauri, kuma ko sallah ta kama a hanya kar a yi sai an je, saboda cika umarni. To walam ya atib sallallahu alaihi wa sallama ala ahadin minhum, annabi bai zargi ɗaya daga cikin su ba, sai ya musu shiru. To kaga wannan ya tabbatar da cewa akwai masail na addini da za a yi saɓani, kai kana kan daidai, ni ma ina kan daidai. To wannan tana daga cikin ire-iren su. To amma wannan maganar ba ita ce maganar da muke yi ba fa tsakaninmu da 'yan bid'a fa. Ina fata an gane. Ba ita ce fa maganar tsakaninmu da 'yan bid'a ba. Saɓaninmu da su fa ba saɓani ba ne na fiqhu na irin wannan masailul furu'a, ba shi ba ne ba. Saɓani ne na abu bai da asali su zo su ƙirƙire shi. Haka mu fahimci wannan. Duk malaman da suke ƙoƙarin su ba wa bid'a kariya da goyon baya da kafa hujja da ire-iren waɗannan hadisai, kuskure ne, ba haka ba ne. Suna aje abubuwan ne ba a mahallinsu ba. Ba a mahallinsu ba. Mutum ya zo ya yi zikirin jam'i, a ina aka samu zikirin jam'i? Babu. Mutum ya ƙirƙiri salati, a ina aka samu ƙirƙirar salatin? Babu. Ba ma ƙirƙirar salatin ba, da ka ba shi ƙofa ya ƙirƙiri salatin, sai ya zo ya ce wanda ya ƙirƙirar ma ya fi na asalin. Kaga ka buɗe masa ƙofar shari, da baka buɗe masa wannan ƙofar ba da bai kawo nan ba. Maganar mu fa ba maganar kawai wai ai salatul fati ko ka ai salati, an fa wuce wannan layin. Ana maganar fa salatul fati fa a wajen ɗan Tijjaniya na gaske ya fa fi Qur'ani sau 6,000, sau 600. Haka aka faɗa da nassi a cikin Jawahirul Ma'ani. To yanzu wannan maganar musulmi zai faɗe ta? Wallahi kafirci ce faɗarta. Ka yadda wani abu ya fi Ƙur'ani, wallahi kafirci ne, barin musulunci ne.
Amma waɗansu sai su ɗauka kawai magana ce ta an yi magana ce ta an ce ga wani abu ya fi maganar Allah. Ya fi maganar cewa salatul fati ya fi maganar, ya fi salati ibrahimi, ai wannan ƙaramin alhaki ne. Ai in aka zurfafa bincike ya fi ƙur'ani suke cewa. Amma wani shehunsu ya ce wai ƙarya ne, babu shi a salatul, babu wannan magana a cikin Jawahirul Ma'ani, kuma an kawo an haska masa an karanta masa. Har yanzu kuma ya kasa fitowa, saboda da ai Jawahirul Ma'anin ba a samu, sai ka riƙa ake baka. Amma yanzu duniya ta yi faɗi, gashi nan a kasuwar Kurmi. Yanzu saboda wadata kalolinsa muke siya iri-iri, dan ƙaryar ita kanta ma canja salo take. A nan a lankwasa ta, a can sai a malkwasa ta, a nan sai a lauya ta. To sai ka tara nuska da yawa, nusak da yawa. A nusukar wane kaza ya karanta, a nusukar wane kaza ya ce, a nusukar wane kaza ya ce. Allah ya sa mu gane. Da haka mu fahimci wannan magana ta masailul furu'a, mahallinsu shine mahalli na fiqhu. Imamu Malik ya ce kaza, Shafi'i ya ce a iya kaza, wannan shine inda waɗannan hadisan suke aiki. Amma ba maganar kirkira abu da sunan addini alhalin babu shi addini ba, ba a nan waɗannan hadisan suke aiki ba. An gane ko? Da haka mutane ne kawai suka ɗauko magana ta ikhtilaf na furu'a suka kawo shi babun bid'a da sunna, suka zo suke so su yi amfani da damar su shigar da son zuciyarsu. Shehu ya ce fadalla ala sihhatil amali bima fuhima ani shari'i. Da haka wannan ya nuna ingancin yin aiki da abin da aka fahimta daga shari'a, wannan haka ne. Idza lam yakun hawan, in ba tsantsagwaran son zuciya ba ne, ma'ana fahimtar ba an gina ta ba ne akan son zuciya. To duk maganar da muke na saɓani na yan bid'a da yan Ahlus sunna, saɓani ne na bin son zuciya. Yanzu mutum ne ya zo ya ce maka ai annab Allah ne ya fara maulidi, dan Allah wannan ga ina ya samu wannan nasin? Wannan ka tobara a ina aka same ta? Akwai wani shehi fa da na ga kaset ɗinsa, ban san ko kun ci karo da shi ba a social media. Ya ce ai buga bandiri mala'iku suka fara. Wai ranar da annabi ya yi nasara a Badar, mala'iku suka hau buga bandiri a sama. Sannan a ranar aka naɗa wa Sidi Abdulkadiri rawanin Alƙudubul A'azami, Gausul A'azami. To tun daga nan ake buga tamburan girin ko menene gausaniya ko gausiya, ya ce wai har yau. Ga wani abu a ce a sama ana buga bandiri, shi yasa kai ma kake bugawa a ƙasa. Ko wani ya zo ya ce maka ai a Ƙur'ani akwai ayar da ta magana akan maulidi, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Wannan tsantsagwaran son zuciya ne. Ba za ka taɓa ganin wannan tafsirin a rubuce a littafi ba, sai dai ka ji shi a lasufika a wajen maulidi. Amma da za ka ce maka a nuna maka littafin tafsirin da aka rubuta wannan fasara, babu ita wallahi. To in tsantsagwaran son zuciya ce, ba wannan ake magana ba, ba wannan ake magana ba. Shehu ya ce wa billahi tawfiqi, ga man katari yana ga Allah. Sai ce intaha ma qalahu Ahmad Zarruq fi Umdatul Murid Sadiqi. Maganar da Ahmad Zarruq ya faɗa ta tike cikin littafin Umdatul Murid Sadiqi. Wa bintihaihi intaha bayanu ma warada an sahabati wat tabi'ina wa tabi'it tabi'ina min bulughihim al-ghayata fi ittiba'i sunnati wa ijtinabil bid'ati. Yace kuma da tikewar ita wannan magana ta Ahmadu Zarruq, bayanin abin da ya zo daga sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina na kaiwar su matuƙa wajen bin sunna da nisantar bid'a ya tike, wanda shi ma shehu ya kawo a nan. Sai ya ce Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bijahihi indaka. Mun riga mun yi bayani akan bijahi indaka. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba da lada.